Jihar Kebbi kuma tare da ƙungiyar 'yan zaɓe sun kaba ki ɗaya waɗanda suka halarci wannan wuri. A kamin mu soma wannan shirin, ina son ganin Alhaji Ya'u Tabatte ya fito fili, yana cikin waɗanda za su ansa mana tambayoyi. Akwai kuma ɗan Rabi Kaliyal, shi ma yana cikin waɗanda za su ansa mana tambayoyi. Haka kuma akwai Hassan Zafin Rana Gwafadi. To Allah sai su fito, sai mu fara wannan shirin na ne. Kuma ka faɗi, ka faɗi, sai ka wuce shiga ka ci gaba da ba da ya wata mace da kai za mu kai ya wata mace. Muna son ka faɗa mana wannan salon magana so bakwai da sauri. An kashe kasa, an kasa gwaza, wajen kallon ka sassan kasa an ka kasa kwashe kashin gwaza. Shi muka son kace da sauri so bakwai. An kashe kasa, an kasa gwaza, wajen kallon ka sassan kasa an ka kasa kwashe kashin gwaza. Bismillah.
An kashe kasa, an kasa gwaza.
Ai da sauri ne faɗi.
A aikin ma ba sun
An kashe kasa, an kasa gwaza, wajen kallon ka sassan kasa an ka kasa kwashe kashin gwaza. Bismillah.
An kashe kasa, an kasa gwaza, wurin kwasar kasassan kasa an kasa gwaza.
Bismillah, ci gaba.
An kashe kasa, an kasa gwaza, wurin kwasar kasassan kasa an kasa gwaza. An kashe kasa, an kasa gwaza.
Ba hakan zafin rana mu ko da iya. Sai mu ce ba ai za mu kai da tambaya ta uku kama za mu juya ta. Hakan zafin rana, an kashe kasa, an kasa gwaza, wurin kallon ka sassan kasa an kasa kwashe kashin gwaza.
An kashe kasa, an kashe gwaza.
An kashe kasa, an kasa gwaza, da aka kashe kasa sai aka kasa gwaza, wurin kallon ka sassan kasa sai aka kasa kwashe kashin gwaza. A ba da yi ba ba ɗan rani mu.
An kashe kasa.
An kasa kasa, an kasa gwaza, wurin kallon ka sassan kasa aka kasa kwashe kashin gwaza.
An kashe kasa, an kasa gwaza, wurin kashe kasa, an kasa kwashe kashin gwaza.
To duk kun kasa kenan. To bari mu je ga tambayar kusa biyu, muna tafiya da lokaci. Har yanzu ina jin na ga kai tambaya wannan tambayar. Na'am. Na'am.
Ban kasa kwashe kashin gwaza na domin ganin tare
Yawwa, to ko haka kace min kaga. To ina jin kila kyautar ka dai ba ke kana da ba ba mu ina ba. Ina jin kila kyautar dai. Tambaya ta biyu muka ce mai hali ka cin kisan kan tsinke, shi muka zo a faɗi shi kuma so 10. Mai hali ka cin kisan kan tsinke, mai hali ka cin kisan kan tsinke so 10.
Mai hali ka cin kisan kan tsinke. Mai hali ka cin kisan kan tsinke. Mai hali ka cin kisan kan tsinke.
A so 10 ne ce.
Mai hali ka cin
Ka ba ka sake da baya.
Mai hali ka cin kisan kan tsinke.
Mai hali ka cin kisan kan tsinke. Ba za ka rana ba, ba rana. Ka ba.
Salamu alaikum. Mai hali ka cin kisan mai hali ka cin kisan.
Zafin rana na ki zama ba cikin baki da muna mai mai hali ka cin kisan kan tsinke.
Mai hali ka cin kisan tsinke. Mai hali ka cin kisan
Ba yaro da bace magana ni mai tsinke ba. Yaro da bace. Mai hali ka cin kisan kan tsinke.
Mai hali ka cin kisan kan tsinke. Mai hali ka cin kisan kan tsinke. Mai hali ka cin kisan kan tsinke. Mai hali ka cin kisan kan tsinke. Mai hali ka cin kisan kan tsinke. Mai hali ka cin kisan kan tsinke. Mai hali ka cin kisan kan tsinke. Mai hali ka cin kisan kan tsinke. Mai hali ka cin kisan kan tsinke.
Yaro da bace ya ta kan to bari mu ga tambayar mu ta ƙarshe.
Kafin ka je ga tambayar nan ta ƙarshe, wato ka san an ce zumunta a kafa. Lokacin da duk kake ainihin gabatar da wannan shirin, wato manaja na hukumar gidan talabijin da jiha, Yawwa, Alhaji Aminu Sani Kamba.
Na jihar Kebbi. Shi ma ya samu isowa.
Ya samu
To masha Allah, mu ne mai maraba da zuwa.
Masha Allah.
Bayan maraba da zuwa na mai girma janar manaja na gidan talabijin, akwai a ɗaya daga cikin waɗanda ke kira shirin Dangin Goro da Gari Ya Waye da gidan rediyon Kebbi, suna Shamsu da Hala Limancin Zaria. Shamsu da Hala yana kusa, ya miƙe zai mu ganai.
Shamsu da Hana daga Zaria.
Eh, daga Zaria, Shamsu da Hala daga Zaria.
Masha Allah, sannan kuma to Allah ina son in dan baka dama sai ka gaisa da shugaban gidan rediyo da
Hukuncin su wane ne ya zo na ɗaya, wane ne ya zo na biyu, wane ne ya zo na uku. Tambaya ta ƙarshe ita ce, ita ma dai sanar magana ce. Haka tsam nika tsoma tsokar tsohon zoman gora, in ba ni tsohon mafarauci ba, wa ka tsoma tsokar tsohon zoman gora? Haka tsam nika tsoma tsokar Tsohon zomo gora.
Haka ni ɗaukar tsohon zomo gora. In ba ni mawarci ba haka ɗaukar za su
Tsohon
tsohon zomo gora. Haka ɗan da ɗaukar tsohon.
Ka ba da gari kenan. To bari mu ba ɗayan Rabi Kaliya. Ɗan Rabi Kaliya, bismillah.
Na'am.
Haka kan nika tsoma ɗaukar tsohon zomo gora. In ba ni tsohon mafarauci ba, waƙa tsoma tsohon zomo gora?
Haka kan ya ka ɗauka tsohon tsohon zomo gora. In ba ni tsohon zomo mahauci ba ka ɗauka tsohon zomo gora.
Na gode maka ne.
Haka kan ya ka ɗauka tsohon zomo gora. In ba ni tsohon mahauci ba ka ɗauka tsohon zomo gora.
A yanzu dai waƙa tsoka tsoka. Waka tsoma tsoka tsohon zomo gora.
In ba ni tsohon haka kan ya ka ɗauka tsohon tsohon zomo gora.
Haka kan nika tsoma tsoka. Tsohon zomo ka tsoma cikin gora. Sai ba ka tsohon mafarauci ba. Ba tsohon mafaraucin ya rasu ba. Ya rasu ba, bismillah.
To da yake ni tsohon mahauci ne.
Yawwa.
Har aiki na yi ma.
Ta, to bismillah.
Haka kan nika ɗauka tsohon tsohon zomo gora. Haka kan nika ɗauka tsohon tsohon zomo gora. In ba ni tsohon mahauci ba haka kuma tsohon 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 haka kuma ɗauka tsohon zomo gora. Sai ni tsohon mahauci ka ɗauka tsohon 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 zomo gora. Haka kan nika ɗauka tsohon zomo gora. Haka kan nika ɗauka tsohon
Koma.
Haka kan nika ɗauka tsohon tsohon zomo gora. In ba ni tsohon mahauci ba haka tsoma tsohon tsohon zomo gora. Haka kan nika tsoma tsohon tsohon zomo gora. In ba ni tsohon mahauci ba haka tsoma tsohon tsohon zomo gora. Haka kan sai ni tsohon mahauci ka tsoka tsoka tsohon zomo gora. Haka kan nika tsoka tsoka tsohon zomo gora. In ba ni tsohon mahauci ba haka tsoka tsoka tsohon zomo gora. Sai ni tsohon mahauci ka tsoka tsohon tsohon zomo gora. Haka kan nika tsoka tsoka nika tsoma nika tsoma tsoka tsohon zomo gora. In ba ni tsohon mahauci ba haka tsoma tsoka tsohon zomo gora.
Saurari alƙalai, yanzu dai ina jin mun kawo ƙarshen wannan shirin na Rai Dangin Goro, kuma na muna bisa godiya ga Alhaji ya kusa bace daga ɗan Rabi Kaliyar da kuma Hassan Zafin Rana Gwafati. Yanzu insha Allah za ku saurari sakamako daga bakin alƙalai wannan wasa.
Amma sun haka, amma ni da kuma wani kuka yi nan, ka ga wani tabbata yana sauri, mutum ɗaya da biyu cikin cikin tsara da idanu. To, a kashi na farko dai, zanen ranar ne sifili ya ci, shi ma ɗan Rabi sifili, ya uka ɓace shi ma a wannan karon ta ɓace shi. Amma a zagaye na biyu sai ya uka ɓace yau kan sai ta ɓace shi, ya samu maki 2. Sannan ɗan Rabi sifili, zagaye na kuma sifili. A zagaye na uku kuma ya uka ɓace, har yanzu dai ta ɓace wajen ya samu maki 5. Ɗan Rabi sifili, zagaye na sifili. Ba haka dukkan waɗannan zagayen da aka yi guda uku, ya uka ɓace ɗaya na wanda karo ya samu maki 5 da ya tashi da maki 10 wanda nuna shi ya zama zakara a wannan zagaye.
Eh, gaskiya akwai sako da ke hannuna. Ka san malam, yau take sallah ba muna tare da sayan mai mai ragunan ba, ranar muna a kan mai mai a wasu. To ka san shi da ba gudunmuwa ta koyon yaƙi. Wanda taro da yau take sallah, ka san hannu ɗaya na ba shi lokacin ka. Akan haka akwai wato zai ce kamar abokai ko kuma waɗanda aka ce masu wani ciki aka ce Hausa da gidan rediyon Kebbi. Wanda Allah kula hala wani abai taki suna shigowa su ba su gudunmawa. To kaɗan daga cikin su akwai AA Annur na kasuwar Birnin Kebbi mai sai da kawo wutar lantarki ta a daga cikin ya ba da gudunmawa ta rediyo hamshakin rediyo wanda in ya kama cikin gidan rediyo Kebbi ya tafi kamar da wasu. A kuma harkar akwai Alhaji Abdulmumin da sai da kawo wutar lantarki shi ma kasuwar Birnin Kebbi. Dama ya saba ya ɗauki kuɗi zunzurutun naira 5,000 ya ce za su gudunmuwa da tallafi ga mutum na ya shiga tana nan gidan rediyon jihar Kebbi. Wanda kuma ƙungiyar zaɓe sauka take shirya ko shekara. Akwai kuma Alhaji ɗan gura ciya wani ƙungiyar kasuwa ta Birnin Kebbi, shi ma yake ma akwai je baya tun da harka ta biyo da kullum kuma a shekara ta kai wata Allah ta yi ya ba da 5,000 shi ma ce a haƙura muka to kuma ya kyauta. Akwai Alhaji Sambo mai ɗan kullum ɗinka.
Wanda ba ka ci da wuraka.
Haka dai a da shi eh na farko. To dai shi ma ce to duk da haka dai ya sai da sallah ta Mai hikima ya ce ya ba da jirkan magi ta kamfanin ajiyar hoto domin mi a kaɗa cikin miyar sallah. Ka dai gane ko kuma a daga yajin nama. Akwai Alhaji Isiyaku mai rediyo da agogo, kuma shi na da Hassan da yake shi ma dai ya sa ba ga rediyo, ya ce shi ma tashi gudunmawa. Aka cire su aka ce akwai a Ɗanladi mai nuna ta ce su kuma rijiya a karuwa don baki. Ka ko san wani baki daga gairu sai na kuma daga Naje, daga Kaduna, to da dai dai. Sai akwai Alhaji Iliyasu.
Haka ma da bure ne dan.
Haka dai abin Eh, akwai Alhaji Iliyasu na kasuwar Sulki, shi ma mai sai da shinkafa gangare a irin su Yoru da kowace irin kayayyakin shinkafa haka.
Yawwa.
Ya ce shi ma dai ga 1,500 domin a wani kawa. Ba ta ake tsaya a kawa na dogo. Sai Alhaji Bello ɗan ƙani mai sai da kayan sai da shi ma ce to ga 500 a sai ko sabulun wanke maki na wato na sallah. To amma abin da suna ganewa, wai ba nan ta tsaya ba. Ƙofa buɗe take sosai, ko yanzu ko an jima aka kawo gudunmuwa ta tallafi ba ta kaɗan ba ko ba ta kaɗan ba da yawa. Kuma ina ganin ga shi mutum da kushi na ya to daga ko ya shi to nake gudu ko ba ka so mutuwa sai zo da kama ya ce ga 500 nan, shi ma dai bai bari a bashi ba.
Haka.
To ba na ɗauki daga gare ka.
Eh, to ƙwarai gaske. Wato ai abinda ake gaba shine kacici kacici. Sannan kuma kafin wannan lokacin.
To wannan ba gudu ba.
Wato eh.
Dole Ibrahim Jijjiga ba mai kuɗin ka. Dan sandan kun da zaɓi ba. Sai to ba da dubu.
To haka.
A ya ko da kuɗi ne. Ya kuma ya ba ka wani kuɗi ne. A ya ka da ba wani ne yake.
Aminu Sani Argungu ba. Eh, ba kan ba.
Ba kuma.
Eh.
To akwai ba dan manga.
Yawa.
Sarki makwabta gidan rediyo.
Haka.
Suka kai ga 500 suna ɗaki.
Haka.
To dungurungun mai gida.
Eh.
Alhaji Usman Yaro kuma. Senior minista kuma na yan zaɓe. Ko gani da suka gare ku gani. Ya ce kai ga 2,000 na kan da yan kuma da lada. A ƙara da yi ba a yi gani.
Kwarai. Amma da za Aminu Sani.
To ba wani ne na ba. A to wanda aka yi. Amma abubuwa.
Wai ni a dalili ne na
To ya dalilin ka. Ni a shekara. To ji ko tsaya kuka ko ina.
A riƙe da ya ga ya ya ta ƙwarya ya ce ba ni da manaja a ba da
Haka suke.
Eh, Malam Isa ne ne ga mutu to sai mu da ɗari ka sai ba.
Mai waya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa
Eh?
Ba ni tambaya ta ɗaya.
Tambaya ta ɗaya. Tambaya ta ɗaya. Jama'a saurara muna. A saurara muna. Tambaya ta ɗaya. Jama'a ku saurara muna wurin nan. Malam, ku saurara muna wurin nan. Ko kuma in cewa ma tambayar ga. Masha Allah. To aka ce waɗannan kayayyakin da zan zana maka sun ƙunshi kayan wata masana'anta a Hausance. Wata masana'anta a Hausance. Ana son ka faɗi sunan masana'antar da ake samu. Sunan masana'antar kawai ake so.
Na'am.
Eh. Ina ganin injiniya kana hawan zargi kan wannan wuri. Wato ga su
Na'am.
mataki. Injiniya ka daɗe. Me ke gudana aiki? Ga su mataki, jirgi, takwala, akwata, matsayi da kuma guba.
Ko kai mai buhawai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Duk masana'antar sassaƙa ake samu.
Masana'antar sassaƙa aka samu.
Na'am.
Ina ganin an ka ta sassake ka.
Samu. Wasu
Ba masana'antar sassaƙa aka samu. Zan sake nana ta maka kuma shi ne na ƙarshe. Mataki, jirgi, takwala, akwata, matsefi da kuma gaba.
Masaka ake samu.
Eh?
Masaka.
Masaka ake samu. Masha Allah. To ya yi daidai.
Kwarar da ke sabili da masana'anta aka ce, kuma ya fi masana'anta ana samun su masaka masaka ta wannan da ake da hukunta. Eh, masha Allah. To, tafiya ta tafi ta je gawa.
Ta je ga an kuɗan.
A ɗan ba a gigene. To, masha Allah. Sai ka tambayi tambayar ka, mun gama da ta ɗaya. Akwai biyu zuwa 11.
To, ba tambaya ta huɗu.
Tambaya ta huɗu. Tambaya ta huɗu. Ita kuma cewa aka yi, me ka sani game da wannan karin magana? Karin magana, me ka sani game da shi? Ga shi zan faɗi. A ya ha mai gyambo ya kauri turmi. Ko haka nan ne gare ka?
To, amsa ko.
Eh?
Ko ka kauri turmin kai ma.
Bayani muka so ka san ka gane wannan bayani. A ya haha mai gambo ya kauri turmi.
Mai gambo ya
Mai gyambo ya kauri turmi.
ya ga Ya ga Ya ga
Eh? Ya gamu da kaddara. Ina ganin wata jiha ta da haka ne. To, an ba ba ba. Eh, ina ganin ai sai mu yi gaba ko. To, ga shi kuka. Na amsa tambaya ta ɗaya da ta biyu.
A ban tambaya ta biyu.
Na amsa tambaya ta ɗaya da ta huɗu.
Ta biyu, a ban tambaya ta biyu.
Tambaya ta biyu. Malam Bahaushe yana gudanar da kiwo nau'i uku a salata. To, ire-iren kiwon ake so ka faɗi.
Shi na haka.
A shi Malam Bahaushe yana gudanar da kiwo, wanga kiwo guda uku iri daban-daban kuma aka san shi da gudanar. To, sai ka kawo mana kiwo na ɗaya.
Akwai kiwon dabbobi.
Na dabbobi ne.
Wannan dabbobi.
Eh?
Wannan dabbobi.
Cikin na dabbobi ire-iren kiwo. Eh.
Akwai talala.
Eh?
Akwai talala.
Talala. Haka nan tambayar da take yi. Talala za ta samu. Yi ƙoƙari ka jaye ƙawarka. To, mu ji.
Akwai ralewa. Akwai kuma a tafi.
To, ina ganin akwai babu ne ko? Yawwa. Ina ganin ba haka nan ba ne ba. Eh, ire-iren kiwo guda uku ne Malam Bahaushe kai. Malam Bahaushe yana kiwo domin fatauci. Shi ma cewa aka yi, yi bayani game da wannan salon magana a san cewa kai Malam Bahaushe ne. Kowa ya zubar min da tsamiya ta, sai na zubar masa da nonon.
To, game da tambayar ko don wani tsariya ta fiye don wani nono, Malam Bahaushe na nuni, ko wani alheri, in Allah su ya rama. Haka aka ce.
Wai ma alheri.
In Allah su ya rama shi.
Allah ya san Sai ka yi alheri.
Sai ka yi alheri. Sai ba shakka.
Eh, to wannan bayani haka ce, amma dai bisa ga nan ba nan na. Nan ba nan ba. Eh. Eh, wasu bani da tsamiya ta, sai na biyar mai da nono.
To, kuma na biyu shi ma kusa da haka ne. Malam Bahaushe na cewa, kowa ya yi abu ba, sai na rama, in kai mai ɗauka na sai ya rama. Kusan dai haka aka ce da ni.
To, a taka fahimta. To, gaskiya ka so fahimta. Kuma abin gaskiya ya ɗan kama hanya. Don haka sai a kama dai haka. Eh. To, mu tafi. An faɗan bari. Tambaya ta biyar ta zuwa 11.
Ba ba da shida.
Tambaya ta shida. Tambaya ta shida. Ta ce, banza gudun ƙugu ba zai ƙetare huɗa ba.
Banza.
Gudun ƙugu ba zai ƙetare huɗa ba. Eh?
Banza gudun ƙulu ba zai ƙetare hula ba.
Banza gudun ƙulu.
Eh, ka san ƙulu. To banza gudu ne don ba zai ƙetare hula ba.
Ba zai ƙetare Hula ba.
hula. Eh.
Na bari.
To shi kenan. To kai ga rabi
Na.
6, 4, 3, 2 da kuma 1. To amsa.
A ba tambaya ta takwas.
Tambaya ta takwas. Tambaya ta takwas.
Na.
Aka ce wani mutum ne ake kira ɗan jaura?
Ɗan jaura? Ramamme.
Eh?
Ramamme.
Ramamme. A'a.
Ɗan jaura ba.
Ɗan jaura.
Ramamme mutum wanda Ramamme.
Eh? Eh? Ba ramamme na. Ba ramamme na. An saka kai aka rama.
To, na ba da.
Eh? To ba ta Allah. Yana ga Aliyu da ni. Eh. Alhamdulillah. Ka san ka ta ƙarshe. Eh. Akwai biyar, akwai bakwai, tara da kuma 10 sha.
To ba ta da kuma tara yake cikin goma. Ba an tara da kuma tara yake.
Akwai nan tara. Tambaya ta tara.
Shawai. Wannan mutum banza.
Eh.
Dan shi ta mutum ya aka yi da kai. Wanda kusan dai cikin da shawai. Saboda haka Hausa suna kai da wasu Hausa. In an yi a shawai da ake kawo. Ma'ana mutumin banza suka wannan.
Wasu ma na cewa shawai ne.
Ta ne kai so da shi ne ma mutum ya ce ma ta ma ta. Kai mutumin banza ne. Na'am, shi ke an sa.
Kwarai da gaske. To amma ba haka ake ba.
To, ni ya gyara.
Eh. Shi ke. Ba haka nan bane ba. Wani lakabi ne ba mu Bahaushe ya sa. Ai, kai ka ji shi kamar an ɗauka jawa yake sai a ce jawo. Jawo wani suna ne wanda kuma lallai namiji aka samu wannan suna. Ba ka tuna ga halin lokaci ba zan ba da ansa ba, sai in Allah ya kaddari muna da wani.
To Allah ya mana.
Masha Allah. An faɗa lamari. Wace tambaya aka
To, kuma da zuwa, kuma da zuwa.
Eh, akwai biyar, akwai bakwai, akwai 10 da sha.
Da nawa
Lambobi akwai ta biyar, akwai ta bakwai, akwai kuma ta 10 da kuma sha.
A ban bakwai.
Tambaya ta bakwai. Idan ka zo suna zance, ka zo ga hanya sai ka zo suna zance. Sai ce, kada in garma, sai ce, kada dai in garma, ya yi gudun kuru. Har yanzu dai ka zo sake ba ba da kurun nan dai. Kada in garma ya yi gudun kuru.
Kada in garma.
Ya yi gudun kuru. Ka san in garma? Eh? Ina ne ake samun in garma?
Babba.
Eh?
Mai girma.
Mai girma a ina? A dangin mi?
Dangin dabbobi da na.
Eh?
Ko dabbobi ko doki ko ne da akwai girma.
A wajen nan dai. Dabbobi.
Doki.
Dangin doki. Masha Allah, na aka samu ingarma. Kuma ingarman doki.
Insha Allah.
Masha Allah, sannan a hula jin daɗi. Yawwa, to ingarman doki. Kada ya yi gudun kuru.
Gaskiya ne.
Eh.
Sai an sa da mutum
Eh, abin da ka
Kada ƙaramin doki ya rena babba.
Eh?
Kamar kada ƙaramin ƙwallo.
Eh.
Kada ya rena babba.
Kada ingarman doki ya rena gudun kuru.
Eh.
Eh.
Kada ingarma ya rena ƙulu.
Eh. Eh.
Da gudun da za su yi.
Eh.
Misali.
Eh, to ni a manufa.
Kada ƙarami, kada babba ya rena ƙarami. Kuma da. To, amma.
Masha Allah, ina ganin ya dai samu wani maki. Eh. To tambaya ta ƙarshe. Abin kuka.
Na'am.
Akwai ainihin tambayoyi guda biyu. Lamba ta 10 da kuma ta sha. Akwai ta biyar.
Ban ta biyar.
Tambaya ta biyar. Tambaya ta biyar.
Na'am.
Idan aka ce kai, wannan dawo, ka san dawo?
Na san dawo.
Daga dawo sai ni?
Sai fura.
Ka san dawo. To, idan aka Yake wannan dawon ya ci da kyau domin dawon ƙyanƙyan ne. Domin dawon ƙyanƙyan ne. To menene ƙyanƙyan bishi?
Ba lalle wanda ya kwana.
Eh?
Wanda ya kwana.
Dawon da ƙyanƙyan bishi aka yi.
Wanda ya yi.
Eh. Ko tambayar a haka ne?
A to ai da ruwan sanyi.
Ai da ruwan sanyi ne. A ba a da ruwan sanyi. Ana da ba da ruwan sanyi. Eh? Domin dawon ƙyanƙyan bishi ne. Eh, ina ga a tambayar da ta zama mai haka.
Ƙaramin samu ƙanƙan bishi.
Eh. To ina ganin da nan ne za mu dasa aya. Eh. Wato ƙyanƙyan bishi dai bai gane wannan kalma. To ina ganin ai sai ka ba da bayani game da ta kaya.
A ƙarshen wannan gasar ta kacici dai, Alhaji Bala Mai Ƙwarya shi ya zo da maki 7, Ango Ɗan Bari shi ya zo da maki 2, shi ko Umar Rafin Kuka ina ganin sai ya faɗa rami.
Ya zama shi annan.
Sai faɗa rami.
Ai babban lamba ya ɗauka.
Da duka alamu Alhaji Bala Mai Ƙwarya shi ne zo zakara a wannan gasar, inda Ango Ɗan Bari ya zo da maki 2, ya zo na biyu kuma. Shi ko Umar Rafin Kuka, in ji yaro ya ce wai ya zo da babban lamba, wanda ta zo da babban lamba.
Sai yanzu aka ce a baka 1000 ko 3000 yanzu. 1000 ko 3000, nawa za ka ɗauka?
Na gode na karni, na gode.
Wadda ba ganye da karɓi ba. Ina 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 ma ni kama wani. Na gode Shehu mai gishiri na sarkin yalwa. Ya bani sona limanci sun rabi ne.
Waga ƙungiya ba irinta, ƙungiya ta 'yan zaɓe sonka, ƙungiya ta 'yan so ta yarda, 'yan kun ji kun ji duk ba su yinta.
Ko guda ku ci da zuwa ta Alhaji Mu'azu.
Na mai dalili manyan mutane, Alhaji ni ko kyauta shi kai, kandi na daga Allah ya kama, kuɗi kai ka zo masu sonka, mai hankulin zama ke mutane, ruwa da ba da shi ba yi ne. Sarkin wani kyauta shi kai na tura na mai turare. Godiya ni gana ba ku ya zaɓi sonka kyauta so kai. Mata maza suna zaɓe sonka, kuma da suna zaɓe sonka, gwamnan ƙasa gana zaɓe sonka, sarkin ƙasa gana zaɓe sonka, kai na nuna ma na zamfare, abin da ya yi ba ni. Kullum kuka ni kai in ce ko saboda na ga sun ba ni kyauta. Waga ƙungiya ba irinta, ta ba ta yawo kyauta ce gare.
Sai a baka ɗan da
Lalle bana ba na yi kyauta abin da kai min na yaba ma. Waga ƙungiya ba irinta, ƙungiya ta 'yan zaɓe sonka, godiya da kai kwai kyauta, abubuwa da ya kai kyauta. Kama ya ma suna ba ni kyauta, ‘yan andare suna ba ni kyauta, ‘yan ale suna ba ni kyauta, ‘yan turu na kaza ba ni kyauta, ‘yan bungana kaza ba ni kyauta, na mai dalili Allah ta riga mu. Kaya da taimaka wa marayi, kafin mu ta kyauta ya gani. Kaga ƙungiya ta sonka, wallahi mana hiki ba ce yan zumbe zumbe duba mu zumbe. Na mai dalili, barmuna ya zo Allah ya kawa, barmuna ya zo manyan mutane. Ko saba ka yana rawani, Allah shi taimaka ma shirinka, kai ka ƙungiya zaɓe sonka, sai ya biyo kasa na faɗinta, sarkin kasa kama na faɗinta, na sarkin ubandu suna nan, na gwamna na ba su. Bala na kan ne Allah ya kama, amma abin da ya sa ganga, kasan kana kashe mare tace, amma gwamna na wa ɗarin. Ƙungiya su ɗan zaɓe sonka, Haji Haruna o mai turare, abin da ya yi ne na yawa shi. Wagga ƙungiya zaɓe sonka, ƙungiya ta ɗan so ta yarda, ƙungiya ta kullum zumunta. In biki a kai sai su taru, a je su taimaka ma bikin nan.
Muna son ganin Sani Tela Garkar Kada Argungu. Sani Tela Garkar Kada Bakare. Za a kuma magani. Sannan akwai Ibrahim na Mali Kaba wajen gaji. Duka dai gudana. Ibrahim na Mali na yake? A gurguje kai mu da mu sanar bakin mu. A su da ke muku ku fito ba ka so zuwa sai lokaci yayi. Mu gane ka nan gare ka. Shiga ta kawo gare ka. Eh, to ga Sani Tela Garkar Kada yayi. Yake muku kushi ya yi to saura a ɗan ƙara matsuwa kuma da rana ta ba abin nan. Ibrahim na Mali Kaba, ko mu canza shi na?
Eh?
Ko mu canza shi a kawo?
Ibrahim na Mani.
Eh, don ban gane ba.
Kabawa in bai zo sai mu ba shi zane.
To, wa za a kira? A kira Sani Suna Limanci.
Eh, to, kwanan gaske.
Sani Suna Limanci saka yaka. Shiga ta kawo gare ka. Mutum da shi ne suka haka. To, wani haka kana abin ka nan. Amma a naka fahimta. Zauna nan. Allah ke kuma Allah ta ba ya kuma da yake ba.
To lalle ka. Ko ɗan taure.
Ko ɗan taure. Eh, wato Allah shi da kuma Ibrahim na Mani. Don ka san wani ya tambaya gaba da wai tun da ragon ka mutum tsara haka ga bakin nan namu daga jihar Zamfara.
Jihar Kaduna.
Kaduna.
Akwai na Nijar.
Akwai Nijar da kuma na jihar da kuma na makwabcin jihar ko kuma uwa ma a Jihar Sokoto.
Yawwa.
To haka ne.
Masha Allah. Muna yi kowa da kowa barka da isowa wurin nan lafiya da kuma fatan a yi wannan wace lafiya.
Lafiya a ƙare lafiya. Sai dai kada a mance. A kada a hauke ma ragunan da zama da biyu.
Gaskiya ƙwarai. Yau take sallah kuma gobe sai labari.
Gobe sai labari.
Insha Allah. Kuma na sai na tafi muka duke.
Ni ma na son ce kada ku sake da lokaci don ba jira ne.
Yawwa, sai dai a
Sai dai a jira shi. Eh to, sun riga sun ɗauki ƙuri'a kuma sun zauna. Masha Allah. To ina ganin da ya kasance ainihin Musa injiniya bai kawo ta to da ya ce a zai sarrafa ya sa ta ainihin waya. Sai da zai. Sai su saurara.
A yi haƙuri, insha Allah yanzu abin ana fito.
Tambayar kuma.
Kenan. Ta. Alhaji, ina ne muke? Mana Hashimu, ka ji waƙa ta Jankiɗi. Masha Allah. To akwai tambayoyi guda tara. Guda za ka tambaya sai ka a faɗa maka ita sai ka yi bayani. Tambaya ta ɗaya zuwa ta tara. Ga yadda shi Jankiɗi ya ambata. Ya ce gabas da yamma, kudu da arewa, yau darajar kowa Sakkwato. Me yake nufi? Gabas da yamma, kudu da arewa, yau darajar kowa Sakkwato. Kiwa. Sarkin musulmi. Kawo. Ɗan ƙara ne. Eh? Eh, gabas da yamma, kudu da arewa. Eh. An miƙa mai ita gaba ɗaya. Yau darajar kowa Sakkwato. Kawo. To ina ganin yawa, to mu je gaba. Kani Shola, kaga an yi magana ta wato tambaya ta uku. Kawo. Tambaya ta biyu.
Muzakkarin sarki na Sokoto, halin mazajen farko ya yi. Eh, muzakkari. Eh. Eh. Halin mazajen farko ya yi.
Tun da farko. Gane. Har su shi dai kila magana ba. Na su mazajen na farko.
Eh.
Ya yi.
Duk ya kwato halayensu ne. Ya kwato halayensu. Don haka sai ya zama faɗa ne. Ƙara faɗa ne za ka yi. Sai ya zama muzakkari. Yawwa. To masha Allah. To tambaya ta. To, Sani Dera. Sai ka gani tambayar ka. An amsa wato ta biyu da kuma ta uku. Yanzu akwai ɗaya, huɗu zuwa tara. Tambaya ta huɗu. Yace bai gidi ya saki hanya. Babu girma ne nan duniya, lahira kuma ta kuce ne. Dangane addini ɗan Hassan. Me suke nufi? A taka fahimta. Eh. Eh. Haka. Wato abin da yake dangane addini ɗan Hassan. Ka gane ko? Yace bai gidi ya saki hanya. Babu girma ne nan duniya, lahira kuma ta kuske ne. Me yake nufi? Eh. Haka. To haka take, kamar yadda amsa ga taka ta sake maka hanya. Amsa ta sake maka hanya, amma kai kana bisa ga hanya. To, tambaya ta kai ta dawo. Hakim, dai, sai ka sami tambayar ka. Tambaya ta ɗaya. Tambaya ta ɗaya. Cewa na Bello sai Madi ko ba su so. Shi suka ne. Sai Madi.
Shi ne abin.
Eh.
Wanda ya ƙi magana.
Eh.
Ko ya ƙi ra'ayin addinin musulunci.
Eh.
Ko da ya
Na Bello sai Madi ko ba su so.
Ya kama
Eh. Sai Madi. Kina nan da raye ko? Kina nan da raye? Shi na Bello. Kina nan Hamadi? Eh, to, yawa, to ni a dalilin na Bello sai Madi.
A'a, ya faɗi na wanda don ƙarin waƙa.
Haka ne bayani yake, daidai suke da ya faɗi. Na Bello sai Madi.
A nan ne.
Eh.
Ina nufin.
Eh.
Tunda ya yi mulki.
Eh.
Ko ya kai a ƙarshe.
Eh.
Ya riƙa, ya riƙa.
Eh.
A iyakar Madi.
A iyakar Madi. To ba su nan kuma Madi bai taho ba.
Bayan da abin da ya bai.
Eh, yawa.
Ina da Hamadi.
Eh.
Abin da ya mai kyau.
Eh. Eh. Abin da ya mai kyau. Abin da ya mai kyau yana na Hamadi. Da kuma nuna na akwai wani abu guda wanda bai kuka faɗi, shi a dalilin Hamadi. To a ganin duka ga hali ƙarancin lokaci, ina ganin sai ka ba shi rabin maki. Eh, amma abin da yake nufi da Bello sai Madi, wato yana nufin zuriya sai har abadan abadi su ne za su ci gaba da mulki. Eh, ka gane? Yawa, amma ni ma fa a tare fahimtar. Yawa, to ba ta Allah. To sa ni zuwa. Tambaya ta
Da biyar
Eh? Tambaya ta biyar. Tambaya ta biyar. Aka ce, dangane addini ɗan Hassan, mai tsare ga manzon Allah bai barin hanya ga sani ya kai, wace hanya?
To, ka san shi sarkin musulmi.
Eh.
Sai sarkin musulmi duk a cikin
Eh, duk duniyar Najeriya ne. Eh, duk duniyar Najeriya. Yawwa. Eh.
Kowa bai ga hanya ce ba.
Eh, yawwa. Haka.
Ko ta hanyar nan da ta sarkin musulmi yana musulunci ne. Da bai ga hanyar wato shi wannan mutum ya ɓace.
Ya ɓace. Ai ko ɓacewa. Fat. Eh, kuma tambayar ka ta samu ansa tak. Eh, ƙwarai ƙwarai gaske. Eh, yawwa, tak. Kawo. Tambaya ta tafi. To tambaya ta tafi. Umar, kana da yadda ake yi.
Tiriyan tiriyan yana da
Yawwa. Alami ta koma da sani. Sani Dela. To tambaya ta tafi. Mun zo ko ɗaya har kusan biyar. Yanzu muna da shida zuwa tara. Tambaya ta shida. Tambaya ta shida. Yace Magaji Mai Fari ka faɗa musu. Uban saraki duk Najeriya. Shi mene ne fari? Fari. Eh, Magaji Mai Fari shi ke faɗa musu. Uban saraki duk Najeriya. Har ma ya gwada fari. Yace ta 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 da sauransu. Eh, farin nan muka so. Me ake ce ma fari? Shin fari ne ne? Da ya ce Magaji Mai Fari. Eh. Eh.
Kamar su ‘'ya'yan sarauta
Eh.
ba su da filin
Eh. Magaji Mai Fari. To yanzu kowa an gama da shi ko? Haka tambayar da ka gama da shi. To tambaya ta tafi. Ta komo ga tudu. 789. 789. Tambaya ta takwas. Balle da za ba shawara ta ba. A samu turmin lailai ya fi kyau. Menene ballagaza? Ballagaza. A'a. Ballagaza ba shawa ta ba. A nemi turmin lailai ya fi kyau. Kamar kai ne ka zayo sutura
wanda an kai yayi.
Wanda an kai yayi.
An ka bari.
An ka bari.
Daga baya.
Eh.
Ka sayo iri ne.
Eh.
An ɗauka da Ina kai ne da
Eh. Haka. Tawo. Wato ballagaza ba shawa ta ba. A samu turmin lailai ya fi kyau. Yawwa. Ina ganin sai ka ba shi maki 2. Eh. Amma dai ita ballagaza wato a tabbata aka yi wadda ba ta da ainihin muruwa ta ido ga al'ummar yawa sai aka ce ai ba ta da shawa har da turmin lailai da ita yawa ai sai tawo. To masha Allah.
Kuna nan ga halinku, kuna nan ga ƙoƙarin da kuka yi, kuna nan ga son juna da ƙamnar juna. Haruna mai ƙasar, ana lahiya, ya hankulin jama'a, to madalla. Sai amma shekaru ɗan son jin daɗi, ana son a ji daɗi dai, Allah sa mu ji daɗi, abu ya yi kyau, muna godiya ƙwarai da gaske. A'a, a gaishe ka, barka da na gani, to ma da ce muna godiya. An ce kun yi bako da Zamfara, har Zamfara sun taho, kai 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 kai, abu ƙwarai kan kun yi shirin da ya kamata, wallahi abu ya ce ƙwarai da gaske. A'a, ga sakatariya, Allah ya taimake ki sakatariya, ranki daɗe sakatariya. A ƙwarai da gaske, alhamdulillah. To, bana kun ka shirya muna, don kun ga an yi sallah mun ci nama, to naman nan kuwa ɗan taɓa mu kaɗan. To ni kun ka shirya muna na maganin gudanawa. A faɗa ma Haruna mai ƙasar. A faɗa ma Haruna mai ƙasar. Gaskiya, gaskiya, daɗewa aka yi ana yi da ita. Daɗewa aka yi ana yi da gaskiya. Muna godiya shugabanni. Muna godiya shugabanni.
Muna godiya shugabanni, muna godiya shugabanni. Haka aka yi ba an su kuɗin ƙungiya ba a zahiri a yi shiru a kwanta. Wannan ga ko ba da haihuwa ta yi kari. Ɗaya ɗaya ba da haihuwa a kai ɗaya a ɗan ne. Amma wani ɗan gidan rediyo ya ce ba gidan mai daji ba. Wanda abin ya shi rasa. Allah akbar. A'a. Muna godiya. Sani Shola limanci. Shugaban Zamfarawa. Wannan kan, a wannan kan. A daɗe ana yi sai gaskiya. Da kai an kai jiya, da kai an kai shekaran a don ɗan bagu. A jiya babu bara, a jiya babu bara, a don ɗan bagu. Muna godiya, muna godiya. Shugaban aikin dawo.
Wanda ya gabatar da jawabi daga makwabtanmu, wato jihohin da suka zo a madadin su duka, shi daga jihar Zamfara yake, sai yi muna jawabi a madadin dukkanin waɗanda suka shigo wannan taron. Muna godiya ƙwarai.
Kuma da yake suka ba muna a lalo ba da zuwa shugaban ko shugaban ƙungiyar da aka ta da zuwa da kuma shugaban Aminu Bishiri dogon daji da ga kuma da na da. Akwai sauraron limamin ƙungiya malam wani babban sauƙi da malam Aminu daga Daga hannun mutum da na
Kwarai, lokaci yana tafiya. Yanzu nan za mu je ga tambayoyi na gama gari, waɗanda waɗannan tambayoyin su ma mun samu su kyauta da za a bayar, wanda duk wanda ya ci a ya samu ansar waɗannan tambayoyin za a ba shi kyauta. To akwai waɗanda muka yi tsari waɗanda za su fito su ba mu ansar wannan tambayoyi. To Allah wanda ya ci sunan shi sai ya fito a gurguje. Adamu Ruwa Tungar Amada.
Adamu Ruwa Tungar Amada,
Zama da rediyo ko?
Eh, sai dole.
Rabuwa da rediyo kai, zama da rediyo dole kenan. To akwai Usman Yaro Gulma, shi ne yan zaɓe, Alhaji Usman Yaro Gulma. Shi ma da Allah muna son ganin su nan. Akwai Aliyu na Madi Ikon Allah Bunza. Aliyu na Madi Ikon Allah shi ma ya fito, Allah ya fito a gurguje sai mu ba da waɗannan tambayoyin domin a ba da ansa su, lokaci yana tafiya. Ina Aliyu na Madi, shi abban ma daga ni ba, Aliyu na Madi. Shi ne a cikin
To kawo mana wani.
To kawo mana wanda za a sa. Ina Aliyu na Madi? Umaru Haruna Rafin Kuka. Umaru Haruna Rafin Kuka, sai ka zo nan ka hau teburin ga mai zafi.
Sannan kuma da suna sake maraba da zuwa shugaban tsarin samun garin yin zaɓe.
Na'am.
Ya rasa na'am. Ba kan dole da zuwa. Na'am. Don haka fiyar na ƙasa.
Ina Umaru Haruna Rafin Kuka? Umaru Haruna Rafin Kuka.
Sannan fiyar ƙungiya na jihar Kano shi ne ba ya ba da gudunmuwa ta ɗari ga wannan teburin.
To, muna jiran Adamu Batun ga Amada shi ne annan tare da mu.
Adamu ya zauna kusa.
Ina mu take cewa a ba mu sunan kwamishina na ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kebbi wanda ke ci yanzu nan. Kwamishina ma'aikatar yaɗa labarai wadda ita ce ma'aikatar da hukumar gidan rediyon jihar Kebbi da gidan talabijin na jihar Kebbi da duk wata hukuma ta watsa labarai take ƙarƙashin ta. A ba mu sunan wannan kwamishina. Bismillah. Alhaji wa? Alhaji wa? Ibrahim Sani Wata mun gode maka, amma dai ba shi nawa. Aliyu Mani Iko Allah, wane ne kwamishina na ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kebbi? Eh? Na'am. Ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kebbi. Shi ne kama da gari ko? Na mani Iko Allah. A ba da abin magana ga Adamu Ruwa Tungar Amada. Adamu Ruwa Tungar Amada. Wane ne kwamishinan ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kebbi? Alhaji Suleiman Mada Argungu. Kuma yi kusa amma dai na kauce. Kuma mai kwamfuta kila da sa kwamfuta ya mu gani. Hatta da mai kwamfuta mai yamma, kwamfuta tana aiki. Wane ne sunan kwamishina na ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kebbi? Kwamishina na ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kebbi.
Kwamishina ta ma'aikatar da labarai ko? Gaskiya kun iya cikin masu ba da gari, ban ji da kan ba.
Sai ma ka ba da gari?
Ina ganin kwamfutar nan ya yi ƙoƙari ya Ba da gari. To sai ka sani.
Kwamishina yaɗa labarai da al'adun gargajiya ta jihar Kebbi, Barista Hajiya Amina Tanko Ayuba.
To, kun suna kwamishiniyar ma'aikatar yaɗa labarai ta jihar Kebbi. To, akwai tambaya ta biyu. Muna son a ba mu a da dukkaninku masu sauraren gidajen rediyo na masu kallon gidajen talabijin na jihar Kebbi. To muna son a ba mu sunayen manajojin gidan rediyo da na talabijin na jihar Kebbi. Wato a ba mu sunan manajan gidan talabijin, a manajan gidan rediyon Kebbi, manajan gidan talabijin na jihar Kebbi, manajan Equity Television ta jihar Kebbi, manajan Equity FM, manajan Rayhan Radio da manajan Vision. Su muke son a ba mu sunan manajojin.
Amma kuma ai suna suna ne, amma a ba da cikakken suna.
Cikakken suna, yawa,
cikakken suna.
Cikakken suna.
Yawa. To, bismillah.
General manager na gidan rediyon jihar Kebbi shi ne Alhaji Ibrahim Mahdi
Ibrahim Mahdi Birnin Kebbi. To sai na Kebbi Television. Aliyu na Bani. Bismillah, ba mu sunayen waɗannan manajojin. Ibrahim Mahdi Birnin Kebbi. Na Kebbi TV ba. To na Kebbi Television fa?
To, alhamdulillah.
Da.
Adamu Muhammad Birnin Kebbi.
Ɗaya, mun
ɗaya. Sai
na gidan talabijin.
Eh.
To na Equity TV fa?
Eh.
Eh, to gidan rediyon Equity.
Ita ce a wannan
Kan Jega.
Ko ta auki.
Ta Jega ko dai ta Kangiwa? Eh. To ba mace ba ce kuma ba Jega take ba. To a ɗaga mai kwamfuta.
Ba zai ba kuma sake ba ko kwamfuta ba.
Yawa, eh, to a ɗaga mai kwamfuta ba mu suna.
Na wannan gidan rediyon na Muhammad Birnin Kebbi.
Eh. Muhammad Muhammad Birnin Kebbi. Ɗaya.
Sai na Kebbi Rediyo mai suna
Kebbi Television.
Kebbi TV.
Kebbi TV.
Kebbi TV dai na ba da gari. Sai dai na Vision FM.
Eh.
Abdullahi
Abdullahi.
Abdullahi
Cikakken suna muka fi.
Sai na Equity shi ma na ba da gari.
To, Kebbi TV ma ya ce ya ba da gari.
Equity Television.
To Adamu ba Ahmada. Wai wannan rafin kuka, rafin kuka ta ba su ake.
An ta ba da ko gari. Eh, Ibrahim. Ibrahim. Eh,
To.
To ina ganin ai hukuma tun da tambaya ce bari a ɗan jefa ta ga wasu al'umma. Ba zai kawo muna guda uku ko huɗu daga cikin su.
To, ina da shi ba.
To, kina baya gare mu.
Bismillah, yau gaba.
Bismillah, sauri.
Ba shi abin magana.
Mai kalangu Alhaji. Wa alaikum salam.
Ga na muna su ɗaya bayan ɗaya.
Na Kebbi Radio. Ɗaya. Kebbi TV. Aminu Ahmad.
Sai Equity FM.
Equity FM. Eh.
Abdullahi Muhammad Balarabe.
Abdullahi Muhammad Balarabe. To sai Equity Television. To NTA.
NTA shi ne Alhaji Usman Muhammad Dole Kaina.
Alhaji Usman Muhammad Dole Kaina. To sai Vision. To idan muka yi Rayhan ma.
Kuma can ba da gari. To kayan ƙoƙari ƙwarai. Ina ganin kun san dai irin yadda lamarin ke tafiya. To masha Allah. A wata muna ɗaukar kaji mai kalanzir ma daɗi.
Na'am. Mai kalanzir ma daɗi.
Yawwa.
Na'am.
Ya taka rawa.
Na'am.
Ina ganin daga cikin huɗu ya samu biyu.
Don haka ta kalanzir ne?
Amma bai kwamfuta ba sani ba ko ta gama hutu. Ina abin da aka zuwa kwamfuta sai ta ɗan ja lokaci kamin ta kai ta kanta sai ta buɗe. Mana ne yana ta hannu. Ba ku ba ya da magana.
Kamar yadda ya bayani, kafin a tambaye ni na
Eh. Ai sai da an karanto maka su duka. A ba ka yi tare da wuri. Duka aka kuma.
To, ai bai bani na equity ɗin nan.
Amma ni na kara gari.